Uwar uwanni, kin nuna mana gata kuma ki daɗa nuna mana gata. Eh, a Katsina ne, ina ɗaki a nan a zaune, a waje ga 'yan kidnapping. Wani ɗan kidnapping ya zo ya kama ƙofa ta, ƙofar da muke ciki masauki, ya ja har lamba ya kama. Malam Awwal mai sharifai, wannan ba magana masu maulidin ba ne. Wallahi na ɗan leƙa ta ‘'yar taga na gan shi da AK-47. Ina son gaya ma alfarmanta ne. Akwai wani mace Zubi Ahmad, ɗan Katsina ne. Ni kuma ina ɗaki dudu ba ko kwana 10 ba a yi da wannan masifa ba ba. A leƙa wata lamba sai naga mutane da bindigu sun fi mutum 100 ba. Na duba nan, na duba nan, na goshi da sun yi fitsari a wando. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya za a yi? Na ce ya kwa za a yi? Ai nan an zo mun ta halmaƙani. Nan ba abin da zai fita mu bayan ƴar manzan Allah. Babu. Ba tawassuli ne ba. Mu da sayyada yanzu ai ba tawassuli. Wanda tawassuli zami ta zama mu mun zama ita. Wallahi haka yake. Ta zama mu mun zama ita. Nafsin zakiya yaro in baka da ita ce kaka nemo. In ba haka ba kawai kallon a sha soɓo da safe annabi zai dinga yi ba. A'a, ga baba nan ba kwa magana da ita, ko magana ba ku shekara ku 10, sai ka ganta ta ɗauko ƴarta wannan ta taho za su tafi unguwa. Wannan sunanta Walida. Ka ce a Walida unguwa za a, wa zai juyo ya amsa? Uwas tana juyowa sai ta ga kai ne mara mutuncin. To daga ranar kallon ɗayan da ta maka, to rashin mutunci 50 ya zube a 100. Walida unguwa za a je, to a dawo lafiya. Ga 50 kyashe ya kwata a hanya. Daga ranar da gabas mutum fake ya kuma ‘yan Muhammadu Rasulullah. Kana wani kake masu kidnapping ce ba tawassuli zan ba. Wallahi na ce assalamu alaiki ya ummu abiha, salamu alaiki ya baban manzon Allah. To ba wuya muka zo ba yau, mun zo ka dan ba mafita ga mutuwa na. A mutuwa ce gata, ba kuma ita ake gudu ba, wuya ko ba haka ba? Kuma yadda jakata take a tsauran nan zan tafi birnin annabi ban je ba yan cutar ko can ce ta taba ne na je zanga zanga wallahi. To ya za a kashe ni yanzu bayan jakata tana naɗe zan tafi gidan mai gida ɗan Abdullahi, kawai ji nake a busa usar ɗin kuma a ce ka mutu. Ba sai ta waccan matan ba da aka ba ta ɗaya ya mutu, ta koyo ɗan tana gaya mijinta ni za a yi wa ta leko ta laɗe, an san ba za a bani i zauna ba aka bani. An tuno ta ko? Wata mata ce ta daɗe tana wabi kan ne gaba. Wabi ta daɗe ta ne, an san wabi ko? A yi bikinki shekara 10 ba ɗa. Munafukai su ta kaiwa suna kawowa. A ce ke ce baki da lafiya, a ce shi ne bashi da lafiya, a ce wata tsiya, a ce wata tsiya. Kuma lafiyar ku kalau, kawai Ubangiji ne so ya jarrabe ku. Sai suka ji sako daga bakin wa? Bakin Rasulullahi Mus'ab bin Umair. Mus'ab ya ce annabi ya faɗa, ya ce tawassulu bi jahi fa inna jahi inda Allahi azima. Ku yi kamun kafa da annabi, wanda duk ya kamun kafa da manzon Allah, Allah ba zai juya masa da wannan buƙatar ba. Matan nan suka tashi yanzu da daddare suka yi alwala suka yi sallah. Allah dan annabi Muhammadu ka ba mu ɗa. Wallahi Allah kuwa suna saduwa ta aure sai Allah ya ba da ɗa. Da ciki ya shiga, ciki yana shiga sai take cewa mijin naga al'ada ta ɗauke mu. Ita alhamdulillah ya ji da cikin. Gwandar tana tafi, ayabar tana tafi, kankanar tana tafi, dabinan tana tafi, kullum duk abin da mai ciki take buƙata saboda shekara 16 ba ɗa. Aka samu ɗan kyakkyawa aka haife shi. A Madina aka yi bikin da ba taɓa biki kamar sa ba. Ni ya gidan naje Shi yasa in mun koma, Alhaji Uzuri da sauran yan uwa, zan kai ku a gidan. A wata unguwa ce da sai na Usman ya zauna. Gidan yana nan, in mun je zan kai ku gidan. Ko ba ku ba? Kada Allah ya sa ku je. Ba za ku ba?
Za mu je mana.
Ba ni da ko sisi. An gaya maka baka da ko sisi ne? Me kai Allah ne a cikinsa. Da ya ce ka zo, ko makocinka ne sai ya ce zo ka tafi. Maƙiyinka makocinka zai ce zo ka tafi Madina. Sai ka tafi ce ya aka yi haka, ai masu hakan ne suka yi haka. Ba haka ba ne? Kira ne, kuɗi ko mulki ko ta hanya ba ta kai ɗa. Makale a gidan da ake bizas sai a yi maka. In ka tsaya ka tsaya kai ta kai kawo. Aka yi faɗa, aka yi bikin da ba a taɓa biki kamar sa ba. Ɗa ya tashi kyakkyawa malam, dangin uwa na so, dangin uba na so, maƙota na so, ƴan uwa na so, kai maƙiyinsu ma munna ike taya su Allah ya ba shi ɗa. Wannan matar da ta tashi ɗa ya kai wata 6, sai da mijin ya da kasuwa yake tambayi ina ɗanmu, ta ce bacci yake. Ya shiga ya ɗaga shi a gado, ya ɗaga ce ke ajiye ludayin miyan nan. Yaya ce ɗan nan ya koma, ta ce bacci, ce baccin da ba a dawowa. Me kake nufi ya mutu? Ta ce wallahi ya mutu. Matar da ta ce ina yadda Allah ya ƙone ni. To ya zaki da Allah? Ta ce ba yadda zan da shi. A hankalin ki kike? Sai ta faɗi wancan kalmar da shi bayan ya faɗa, ma masahu shaytanu dibu li aganiya. Hauka ko aljani bai shafa ba. To kin san me yake faɗi? Ta ce a tsarki ba jaraba nake ba. Allah ne ba. Ta ce na san kai, canza bayanin, na san wanda ya ɗau ɗan. Ce to kin sani bai da ikon ni da ke ɗiba? Ta ce yana da shi amma bai ba. To me kike nufi? Ta ce ba yadda zan da Allah, amma zan kai inda ake iya juya la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu
Zan je inda ake iya juya shi. Ba mai juya Allah sai manzan Allah. Wallahi, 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 masu yabo ku yaba annabi. Ba mai iya juya Allah. Yanzu ba da za a tashi ba Allah ya gama rantsarantsa sai ya kiyama ba. Wallahi annabi ya ce an fasa, an fasa. Nawa akai? Akwai kalma aya ce a Qur'ani amma ba ta fassaruwa. In ma na faɗa yanzu in za ku fassara to a zuci za ku fassara. Ka so ce ce? Allah ya kira annabi Isa, tilka ayatullah natluha alayka bil haqq wa innaka lamina mursalin tilka rusul faddalna ba'dhum ala minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dhum darajatin wa atina Isa ibn Maryam al bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Na azurta shi da ruhil qudus Jibrilu, shi kuma ya sunansa ruhul lahi. Ko ba taken annabi Isa ba ne? Ranwa ran waye? Haka ne? Waye ruhun lahi ba annabi Isa ba?
Na'am.
Ko Masihu, haka Allah yake kiransa, ruhinsa ne. Ana nan ana tafa ana tafa, can zai mai gida ya bayyana. Da annabi ya zo sai Allah ya ce to nuran ala nuran ya dillahu bi nurihi man yasha. Kai ne haske na, kai ne ruhi na. Kamar ka tu'ula Allah annabi Isa ne ce ruhi na ne. A yaushe? A jiya. A yau kuma fa ya tashi daga ruhi. Inna masal Isa inda Allahi ka masali Adam khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun. To ala ku kace mana wannan hular baka ce, yau ka zo kace mana fara ce. Kul.
Wane mutum?
Isar annabi nake fito ma da ita. Isan man akan Allah, akan annabi, sai kaga Allah ya juya zance, ya ce ga yadda ainihin zancen yake. Waye ruhullah? Annabi ne. Waye hasken Allah? Waye zatin Allah? Waye masanin Allah? Waye mafaɗin Allah? A bakin wa aka ji Allah? Ga waye mai Allah? Gashi nan ta ce zan je inda ake iya juya Allah, shine ake juya la ilaha illallah. Idan annabi ya ce ayi Allah, kunyan manzan Allah yake ji. Ta goyo ɗanta taho tana sambatu, tana an san ba zai zauna ba, aka yi mun ta leƙo ta leƙo ta laɓe, wallahi sai an damun da ɗana.
Sai na Rasulullahi ya kashin gida, an ce ya ɗau kafarsa kamar ta ɗan jinjirin nan yana shafawa. Ka san shi da kyau. Abil Husnu fa ake ce masa. Halittar kyan ce a sama ta shida ta ga manzon Allah sai ta laɓe. Jibril ya ce malam kyau a fito mana, ya ce ai dama gudi kuke mun, yanzu na ga mai kyau.
Allah.
Ka san shi Annabi Yusuf a rabin wancan halittar kyan aka bashi, shi kuma kyan hakikaninsa babansa Annabi Muhammadu. An fahimce ni?
Na'am.
Ai halittar kyau ai halitta ce. In Allah zai halicce ka kyakkyawa, sai ya turo mala'ika sai ya shafe ka a cikin babarka, sai ka tashi mai kyau. Ai gashi dan fari small kaza kaza mai kyau. To wannan mala'ikan ne ya zo dan sa hannun sai ya dan shafa fuskarka, ya dan shafa jikinka, kana ji ka tashi ne kyakkyawa. To shi wancan mala'ikan da aka raba shi biyu aka ba Yusuf rabi, to manzon Allah kuma shine baban wancan mala'ika. Dan haka sai fi kowa kyau. Ai masana annabi suka ce kai Allah ya kai mu kiyama dai mu ga banan zanna. Annabi ya ce zan muku liƙi da Allah, kowa sai ya gan shi, zan ce fito kowa iganka. Masana suka ce shi bayan akashi bil libas ya ce kai da an gaya mama da kaga Allah ka san kyakkyawa ne, amma ba mutum ba ne, ba mutum ba ne, amma lalle Allah yana da kyau, kuma mun shaida Allah kana da kyau. Yana zaune an ce ranar manzon Allah ya yi kitso, an makalaba ya jefa gashin baya, yana kashin gide, an ce iskan da sai fifita shi take kai, irin ta babu salami, irin ta cikin rauda tana fifita mai gida. Ka san shi Allah ne yake mai fifita, kowa fifitan babu ne, shi kuma Allah ne yake mai fifita. Falau falau yana tsaye inda sanyi a waje, in manzon Allah ya zo sai ka ji dumi dumi, idan da zafi in annabi ya zo sai ka ji sanyi mai salawa. Yana kashe gida ce ya Ababakar, ga abokina, ga wata mata nan ta zo da matsala. Ya aka ya ce Allah ne dan mata wannan. Allah ne dan wannan ɗinta. Eh, kaji mai Allah kudura ce ta dan taɓa ta. Muhammadu Rasulullah. Kawai ta ɗauko tana leƙo sheba annabi ta kalle shi. Ci assalamu alaika ya habiballah. Ɗana ne i mutu. Sai ce ki je ba haka Allah iso ba, ta ce ai kai ka san shi. Mu kai muka sani. Wa kafa billahi wakila, wa kafa billahi shahida, inni ja'ilika lin-nasi fil ardi khalifa. Galiban Allah, ina zaka? Ina zaka nema? Ana talaka, zo ga halifan Allah. Malam ko Buhari yana nan ko ba nan, Osinbajo zai iya komai. Ba gaskiya ba ne? Eh? Ko Ganduje iya nan ko baya nan, Gawuna zai iya tafi da komai. Babu kamar Rasulullah. Babu kamar Rasulullah. Babu kamar Rasulullah. Babu.
Babu.
Zai iya tafi da komai kuma ya tafi din. Bai tafi ba?
Ya tafi.
Bai tafi da komai ba?
Ya yi.
Bai saita duniya ba? Bai saita kiyama ba?
Ras.
Bai ba da aljanna ba? Bai kwanco da komai ba?
Ƙwarai.
Ice fa ja'a bihi fil hashar yuqidumu ilfahu. Ubangiji zai fito da amininsa a kiyama, abokinsa yana ga abokin nawa. Ba bawa ba, ga abokina, in ji Alfazazi. Fa ja'a bihi fil hashari yuqidumu ilfahu. Ubangiji zai fito da abokinsa.